Assalamu alaikum, kuna sauraron mun Kibla FM, suna na Fuad Umar. A wannan lokaci wato breaking, Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya bar gida, ya depart for the wannan grand debate nan. Ya bar gida kamar da kuke kallo. Lokacin da ya bar gida ke ga mutane an tattaru a residency shi, ana cheering shi on, ana mishi fata alkhairi. Yanzu yana on his way to the grand debate wato hall inda za a zo a zauna a yi wannan mukabalan nan. Shi yasa wannan muna keeping ku updated. Ba da jimawa ba da soma wannan mukabalan nan. Kamar da kuke kallo, Sheikh Dr. Abdul Jabbar, masoya da dama suka zo a bakin kofan shi suna wishing shi well. Ya kama anya kenan, yana anya za shi wannan wurin debate nan. Ba da jimawa ba za a soma wannan mukabala. Kibla FM mun ce mun keep ku updated, kuma za mu cika muku alkawali. Ku stay right here. Maganan za a yi shi yau, za a ji gasken maganan, za a yi karatu, za a karantar da juna, za a kawo dalilai da hujjoji. Shi yasa wannan breaking, Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya depart, ya kama anya za shi wannan wurin mukabalan nan. Kamar da kuka gani, masoyan shi kenan suke miki fata alkhairi, suke miki addu'a. Daga gidan shi kenan, residence shi kenan, Sheikh Dr. Abdul Jabbar, an fito ana cheering shi on, ana wishing shi well, ana mishi fatan alheri. Wannan grand debate yau abin za yi daga jihar Kano, historic day, ranar da yake ya shiga cikin tarihi. Wannan ranar nan grand historic day ne. Don da kuke, ku stay right on Kibla FM, za mu kasance tare da ku throughout wannan mukabala. Yau ba bacci, za a yi karatu. Allah ba malumman nan sa su yi adalci. Waɗanda za su yi alkalancin kuma, ko da yake ba fara sunayensu ba, su ji tsoron Allah a yi wannan zama saboda Allah. Ba da jima ba za mu sake dawowa mu ci gaba da wato coverage nan on Kibla FM. Za ku ji komi yana fitowa ɗaya bayan ɗaya. Sheikh Dr. Abdul Jabbar da ya kama anya da delegation, littattafai da suka tafi da shi uncountable. To yanzu fatan da crowd suke yi da kuma delegation shi shine a bar shi ya shiga da littattafan shi, ya so ya ciro hujjojin shi da zai yi bayani a ciki. Shi yasa wannan muna on the ground, za mu kawo muku wannan key updates nan duka kai tsaye on Kibla FM. Shi yasa ku stay right here. Website na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Ku log on kan wannan site, akwai shirye-shirye mu kala-kala, akwai kuma nambobi mu da za a ɗauka a yi kira, domin da an kare wannan mukabala za mu kasance tare da ku, mu ji bakin al'umma sun ba da take yanda suka witness wannan event. Historic day ne, historic day. Kibla FM muna nan tare da ku, za mu ba ku all those wonderful coverage. Ya so ku be a part of wannan wato grand history ne, tarihi ne. Tun da ake modern history na jihar Kano da Nigeria, ba taba irin wannan zaman da za a yi yau ba, ba taba yi ba. Wannan babban zamanin da yake ba taba irin wannan zaman mukabala ba. To in komi ya je according to plan, in aka yi shi da kwanciyar hankali, to wannan ya zamo example yanda da settle disagreement. Duk lokacin da aka samu saɓani, ya zamo anyan da za a ɗauka a yi amfani da shi. Wannan ana kallon mutan duniya suna monitor abin da ke faruwa wurin nan. Sheikh Dr. Abdul Jabbar kenan ya depart from gidan shi, ya kama hanya.